Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine cikakken bidiyon yadda ake rajista, yadda ake trading, yadda ake sanya kuɗi da cirewa da kuma KYC akan wannan business risk namu mai albarka. Kuma insha Allah wannan business zai taimake mu da izinin Ubangiji Allah, Allah yadda Allah ya amince. Da farko dai, idan za ka yi rajista, ko da a YouTube kake kallo, akwai link a ƙasan YouTube ɗin da kake kallo a kai na Shagari TV. Za ka danna wannan link ko za ki danna kamar haka, ba wani wahala. Ku iya komai da kanku ya fi kuna cewa a yi muku. Ko da ma wani kai za ka yi wa da kanka, to ka tabbatar email ɗin shi yana kan wayan shi saboda sai an tura saƙo. Don haka kai ma email ɗin da za ka sa ka tabbatar yana kan wayanka. So yanda ake rajista gashi nan. Za ka iya yi wa wani, is allowed. So yanda ake yi, za ka fara ƙirƙirar username ɗinka. Username shine sunan wasa, mun riga da mun sani. So yanzu kamar yadda kuke gani, sai in ce Abbas Kebbi kamar yadda kuke gani. Sai in sanya email ɗin shi a nan. So zan yi amfani da wani ɗayan email ɗina kamar haka. Yauwa. Bayan na sa, sai in zo nan wurin sai ka ƙirƙiri password. Ka ƙirƙiri password wanda ba za ka manta ba. Password ɗin da ka sa a nan shine za ka maimaita a nan. Mutane sai su ankara, ba wani wahala. Kamar yadda kuke gani, bayan na ƙirƙiri password na sa na maimaita shi a nan, sai wannan gurin verification code. Wannan verification code za ka danna wannan alamar da aka ce send, gashi nan. In ka taɓa shi za su tura ma da wasu lambobi guda shida a email ɗinka. Ka tabbatar email ɗinka yana kan wayanka. So kamar yadda kuke gani zan danna, kar in cika ku da surutu. Kana danna shi sai ka jira. Kun ga sun ce maka successfully. Yauwa. To sai mu je cikin email ɗin mu duba. Sorry. Yauwa. Kamar yadda kuke gani, ina zuwa email sai na tarar da gashi nan sun turo yanzu yanzun nan. So sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka je ƙasa sai ka danne da yatsa, gashi nan. Wannan shine abin da za ka kwafa kamar haka. Lambobin nan kana kwafar su sai ka yi minimizing, ka koma can inda kake registration, ka zo nan ƙasa. Nan gurin ka danne da yatsa ka sa wannan lambobin, gashi nan. Na sanya su. Shikenan sai ka zo ka danna continue, ka gama registration. Gashi nan ƙasa continue. So kun gani register mu ta yi. Zan yi saving. Shikenan, tun da na yi saving. Yanzu me zan yi shine login. Ka sa wannan username da password ɗin. Ka tabbatar kuma ka sa su daidai. So kar ku manta mun sa Abbas a matsayin username. Abbas Kebbi ba. Sai password kuma da muka sa. Yauwa. Kana sawa sai ka zo nan wurin. Yanzu login za mu yi, mu shiga account ɗinmu mu sa kuɗi mu fara trading kuma muyi KYC dai first. So nan wurin me za ka rubuta? Gashi nan a ƙasa. In kana so ka shiga sai ka kalli wannan lambobin sai ka rubuta su a nan sama. Hausa nake, Allah ya sa an gane. Ka kalle su ka rubuta su a sama. So shine abin da za ka rubuta shine wato 8362. Shikenan sai ka danna alamar login. Gashi nan alamar login. Yauwa, mun shigo cikin account ɗinmu yanzu. Wannan shine fuskar da account ɗinka zai nuna maka. Kullum idan kana son ka yi wani abu ko wani gyare-gyare, ka zo nan wurin sunanka da kake gani a sama. Gashi nan Abbas Kebbi. Sai ka zo ka taɓa nan. Shine abu na farko da za ka yi. Mu zo nan yanzu kowa na gani. So yanzu abin da za ka fara sani shine nan mene ne. Idan ka samu kuɗi ka gayyaci wani, nan za ka gansu. Nan mene ne? Shine yawan mutanen da ka kawo. Zero, za ku ga zero guda biyu. Nan zero wanda ba su sa kuɗinsu ba. Nan zero activated. To shi kuma ana nufin in wani ya sa kuɗi shine za a ce ma ɗaya activated, two activated, three kaza kaza da sauransu. Nan email ɗinka ne. Nan shine za ka copy link ɗinka, invite friends. Kana danna shi kamar haka, ga link ɗinka ya bayyana. Da ka taɓa shi sau ɗaya da yatsa ka dangwala tap, ka copy link ɗinka. Sai ka je ka tura wanda za ka turawa. Idan za ka tura wani kenan, ka gaya mai gaskiya, kar ka ɓoye masa, risk ne. Tsakani da Allah kenan. Ka ji tsoron Allah, mu ma mu ji tsoron Allah, Allah ya kare mu. Amin. Sai wannan na gaba, KYC. Nan ne za ka zo ka saita account number ka in kana son su biya ka da naira ne ko kuma kai kana son a biya ka da dollar ne, nan ne. To amma yanzu KYC shine abu na gaba, ya ake yin shi? Sai mu danna shi kamar haka. Nan sai ka sa cikakken sunanka, sai mu sa Abbas Abubakar. Sai ka zo nan ka yi selecting shekarun haihuwanka. In kana son ka yi saurin sawa ba sai ka zo ka ta yawo a nan ba kana kwana kwana. Kawai za ka zo ka taɓa wannan alamar 2025, ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka zaɓi date ɗin haihuwarka. Wannan dama nawa ƙanina register ne, sai in ce to 2000. Gashi nan done. Wane wata? Gashi nan a gefe, sai in ce March. Gashi nan, sai in ce done. Bayan na yi selecting waɗannan guda biyun, sai ka danna done. Gashi nan kamar haka. So bayan ka danna done, sai ka zo ƙasa ka danna confirm. Gashi nan confirm. Shikenan. To suna tambayar ka nawa ga wata. Ka ce watan uku ne, 2000. To nawa gare shi? 15. Sai ka ƙara danna confirm. To shikenan. Za ku ga date ɗin gashi nan ya hau. Bari muku aiki da wannan alaman, ga suna nan ka sa full. Sai me kuma? Sai aka ce ka zaɓi wani kati kake so ka yi aiki da shi. Sai ka taɓa kamar haka, sai ka gani wane kati za ku yi aiki da shi. Wannan identity card shine national ID card, driver license, passport, ga kuma social security card, ga voters card, ga residence permit, kamar katin zaman gida ko me ake ce masa. To mu za mu yi aiki da national ID card ne. Sai ka taɓa shi kamar haka, kana taɓa shi sai ka zo ka sa lambobinka na national ID card ɗinka. So yanzu zan sa stop in ɗauko lambobin in sanya su. Sai kuma in ka ƙare, ga wani alama nan da nake son mutane su gani. Wannan nan ne za ka sa hoton ID card ɗin naka. Hoton ID card ɗin naka. Kana sa hoton ID card ɗinka, da ka taɓa shi kamar haka, zai kai ka gallery naka. Sai ka je ka ɗauko hoton ID card naka. Kana ɗauko hoton ID card naka ka taɓa shi, zai hau nan. Da Allah in kuka tashi taɓa hoton, bari in nuna muku. Kamar misali zan taɓa hotona ne. Kun ga ga hoton ya hau. Kana taɓa shi hoton zai hau nan. So saboda number, sannan sai ka sa NIN number ɗinka. Number da take jikin NIN number ɗinka sai ka sa ta a nan. So kun ga ba ta tare da ni. Na nuna muku yadda ake yi ne, ba wani wahala wurin KYC. Kana submitting sai ka jira su. Da ka yi submitting sai ka jira su. Saboda yana ɗan ɗaukan time in ka yi submitting KYC ɗinka. To wannan shine yadda ake KYC, ba wani wahala. In yayi za ka ga wannan jan ya ɓace, yayi green, yayi daidai kenan. So yanzu me na gaba shine nan wallet. Kai managing wallet ɗinka, na taɓa shi. Zan dawo baya. Wannan wallet gashi nan da kuke gani, shi za mu taɓa. Shine ka saita hanyar da kake so ana biyan ka. Kana iya sa guda biyun duka. Duk ranar da kake so a biya ka naira su biya ka. Ranar da kake so a biya ka dola a biya ka. Yanzu zan danna shi kamar haka. Bayan na danna shi, kun ga inda ya zo da ni. Shine sai ka taɓa wannan alamar plus. Gashi can a sama na nuna. So mutane za ku gan shi ɓaro-ɓaro, gashi nan. Wannan alamar plus ɗin. Shi za mu taɓa kamar haka. Kana danna shi, so suna biya da dollar TRC20 ko ERC20 network. So amma wannan da kuka ga na zagaye na farko shine mafi kyau. So idan kuma wata ƙasar kake wanda ban iya gani muku, akwai dai Brazil, Chinese akwai, sai ƙasar mu Najeriya gashi nan. In kana so kai in baka iya amfani da wallet ba, ko wanda bai iya amfani da wallet ba na crypto kenan, exchanges, to zai iya amfani da naira kaɗai. Su dinga biyan ka da naira, kai ma ka sa musu naira. In time suke biya, biyan da suke in kai cire kuɗinka, uwar kuɗinka da kasa, za ka iya cire abinka a duk lokacin da kake so. Kuɗin da kasa kana iya cire abinka a duk lokacin da kake so. Wannan shine abin da ya kamata a ce mutane sun fahimta a wannan business ɗin. Trading ne, AI ne yake yi. So yanzu a tsarin yake shine idan kana so ka sa wallet ɗinka sai ka taɓa wannan. Kun ga na danna TRC20 ɗin nan. Sai ka je cikin exchanger ka, ka kwafo TRC20 wallet address ɗinka ka sa a nan, sai ka danna send. Za su tura ma code kamar yadda ka je wajen register. Lambobin nan guda shida ka ɗauko ka sa don a tabbatar kai ne, ba wani ne yake so ya zambace ka ba. Kun ga yana da security kenan. Wani bai isa ya shiga account ɗinka bai cire ma kuɗi sai da saninka, sai in email ɗinka ya ƙwata. So shine ka je exchanger ka, misali kana amfani da, sorry, wacce ce daga ciki, sai mu ce Trust Wallet. Misali ne nake baku, kada ka je ka ɗauko abin da nake nuna ya ma ci update USDT. Sai ka je ka danna receive, ka zo ka kwafo wallet address na kwafa. Just nunawa nake, shi ɗan crypto ya san me yake yi a nan in ya zo. Sai mu zo mu sa shi a nan Wallet address ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan nasa. Kana sa shi sai ka zo ka danna send. Kana danna send ɗin za su tura ma code ta cikin email ɗinka kamar yadda na nuna. Sai ka ɗauko wannan code ɗin. Kana ɗauko wannan lambobin da suka tura maka, sai ka zo ka sa su a nan gida na biyu. Kana sa su, sai ka zo ka danna wannan submit ɗin. Shi kenan ya hau. Duk lokacin da ka tashi cire kuɗi ta dola, za su tura ma abunka ta ciki. Idan kuma naira kake so su dinga biyan ka, still kana iya yi har guda biyu. Ya kasance ka yi binding na naira da dola. Sai mu ƙara danna wannan alamar plus ɗin. Gashi nan wanda kuke gani. Sai mu ce ai naira muke so yanzu kuma mu ƙara saita, sai mu taɓa wannan NGN kamar haka. Kana taɓa shi, sai ka zo ka danna wannan alamar sunanka. Ka rubuta sunanka, full name ɗinka. Ko sai mu ce Abbas Abubakar kamar yadda kuke gani. So amma dan Allah kar kuyi kuskure a nan saboda ba a editing fa. Sai dai ka goge ka sa wani daban wanda ka sa ba lalle ne su baka dama ka maimaita shi ba. So kun ga na sa Abbas Abubakar, sai ka zo nan ka yi selecting bankin ka. Akwai sunayen bankuna da yawa a nan. Sai mu taɓa shi kamar haka da kuke gani. Kun ga Access, Ecobank, First Bank, Fidelity, ga su nan GT Bank, Heritage Bank, Jaiz, Keystone, Unity, UBA, Wema, Zenith, har Opay akwai, gashi nan a ƙasa gaba ɗaya. Wani na san zai ce Opay zai sa. So gashi nan a ƙasa gaba ɗaya in ka zo. So duk bankin da dai ka yi ra'ayin ka sa, in ka zo ka duba ka ga akwai shi har da su Kuda akwai. Sai ka zaɓi wanda kake so. Kana danna shi, sai ka zo ka sa account number ka a nan. Shine aka ce "Enter your bank card number." Account number ka. Kana sa account number ka, misali kaza kaza. Account number fa ne nake sa bla bla bla. Ka sa account number ka. Kana gani ka san ba account number gaskiya ne na sa ba. Just ina nuna muku ne. Sai ka zo ka danna send. Shi ma za su turo ma wannan code. Ka je email ɗinka ka ɗauko wannan code ɗin. Kana ɗauko shi, ka zo nan ka danne da yatsa ka sa wannan lambobin a wannan ƙasan kenan. Kana sawa sai ka danna submit. Kana danna submit, shi kenan. Duk lokacin da ka tashi withdraw, sai ka ce naira kake so, za su tura ma naira ka cikin minti 20, 30. In ka ga ya daɗe bai zo ba, ka yi haƙuri, 24 hours ne dama. Amma dai yanzu baya delay gaskiya, alhamdulillah. So yanzu na nuna muku yadda ake saita wannan alamar. Mene na gaba? Ya ake sa kuɗi? Shine abin da ya kamata a ce mutane sun sani, yadda ake sa kuɗi, yadda ake trading. So idan kana so ka sa kuɗi, shine ga alama deposit. Yanzu muna so mu je mu sa kuɗi. Kun ga mun danna alamar deposit. Kamar bari ma mu sa kuɗin kai tsaye. Akwai account ɗin da zan sa kuɗi yanzun nan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan account ɗin shine account ɗin da zan sa kuɗi a yanzun nan in Allah ya yarda. Kaman ƙari kenan. So za ka danna deposit idan kana son ka sa kuɗi. Yanzu za ku ga yadda ake trading, yadda ake sa kuɗi, yadda ake cirewa. So yanzu wannan account ɗin za mu danna deposit. Gashi nan, bayan mun danna deposit sai mu ce mu muke so mu sa, naira kake so ka tura musu ko dola? Mu dai tsarin mu dola, gashi nan TRC20, sai mu zaɓa kamar haka. Muna zaɓa, sai mu zo nan mu rubuta amount, dala nawa muke so mu sa a ciki. Sai in ce ai dala 100, 110, a'a ɗari da, let's say 108. Sorry, 08. Yauwa, dala 108. Me yasa na ce 108? Sorry, kuma yi haƙuri, 110. Haka ya kamata. Idan za ka sa dala 100, ka tabbatar 110 ka sa, saboda akwai robot da za su sai ma wanda zai ma aiki. Kullum zai dinga yi ma aiki. Ko ka kwashe kuɗinka, in ka kwashe kuɗinka ba zai yi aiki ba. Amma dai za ka yi kaman ka sai data ne, kamar kai ka zo ka kama wa kanka trading da kanka, to robot ɗin da zai yi ma aikin, ku fahimci Hausan, sai ka sai shi. Dala 10 zan sai shi in na sa dala 100. Shi kuma robot ɗin tun da dala 100 na sa, zai min aikin kwana 30 a kan dala 10. Dala ta 100 tana nan kuma duk lokacin da nake so zan iya cire ta. Shi kuma robot ɗin dala 10 zai ja. Shi kuma kwana 30 zai yi yana mun aiki. In yayi kwana 30 yana mun aiki, ya ƙare aikinsa. Duk zan muku wannan bayanin ina yin wannan deposit ɗin. Za mu je wurin za ku gan shi. Wanda kawai zai sa kuɗi ba tare da ya sa wannan dalar ta sayan robot ba shine dala 10. Dala 10 free ne kake trading kullum. Inda kuɗin suke, inda ake samun riba mai yawa, tun da dama in kana da uzuri kana cire uwar kuɗinka a duk lokacin da kake so, shine dala 30. Za ka ga ko da za ka kai kwana 10 ciki ko 15 ma ka sun kusa kai $40.
Dala 30 ka ci riba. So shi ma wannan na ga akwai dala 4 ne ko 5 na robot. Duk za mu zo wurin, za ku ga bayani akan shi in Allah ya yarda. So yanzu kamar yadda kuke gani, sai in danna submit cewa zan sa dala 110. So kun gani, gashi nan. Sai ka copy address da suka baka, gashi nan. TRC20, sai in danna shi kamar haka. So ɗaya ina taɓa shi, na yi copy ɗin shi kamar yadda kuke gani. So tunda na yi copy ɗin shi, sai in je cikin exchanger ta. Zan zo cikin Bybit, sai in zo in ce to bari in je in tura. Kaga withdraw kenan, dala 110. Gashi nan USDT. Sai in zo in sanya address. Just ina nunawa ne. Sai in zo in zaɓi network TRC20, su kuma za su ɗauki 1.6 cakwakiya. So akwai su in sha Allah. Sai in zo nan in ce to dama 110 zan sa. Su kuma automatic dama suna cire abunsu cikin abin da ya rage. So kamar yadda kuke gani, bayan na sa amount ɗin, sai in zo in danna cewa zan tura dala 110 in sha Allah. Gashi kamar yadda kuke gani. Zan sa security code nawa, za su tura mun saƙonni ne na verification ta email ɗina, in ɗauko in sa. Wannan no need, ba sai kun gan shi ba. Yanzu za ku ga an gama da wannan wurin Allah ya yarda. Da tsaro ne. So kamar yadda kuke gani, gashi na riga da na tura musu da dala 110. Shikenan, tunda na riga da na tura yanzu. So kun ga ina iya kuma in buɗe history don saboda ko da an samu issue in dalan ta je. Kun ga yanzu gashi zan danna dala 110 ɗin da na tura musu. Yanzu ina iya screenshot nashi bayan na tabbatar ya je, saboda yanzu gashi nan ai yana kan hanya ne. Kun gani, under review ko? So in na tabbatar ya je, sai in screenshot saboda evidence. Ko da ka samu delay, in nuna maka inda za ka tura musu complaint. Yanzu nawa bai je ba. Kun ga nan daga exchanger ta ne, ba daga gurinsu ba. Kar mutum ya ce ai yayi delay bai sauka ba, sai dai in daga exchanger ta ne. So yanzu zan jira in ya riga da ya tafi. Misali yanzu bari mu koma can cikin wannan fireflyanalysis.com, ga mu nan a ciki yanzu tunda mun riga da mun turo dalar mu a nan. Kun ga time ɗin da suka bamu ai. Gashi nan kusan awa 1 minti 51 da 8. So idan ka sa kuɗinka nan, ba wai jira za ka yi ba. Ina so ku fahimci wannan. Yanzu na ga dama tunda na riga da na sa kuɗina, na yi refresh yanzu, kun gani na dawo baya kenan. So in kuɗin suka shigo a nan za su hau. Sannan mu je trading. So duk komai za ku gani. So bari mu je wurin trade, wurin server ɗinsu, mu nuna muku abin da nake so kamun kuɗin su shigo. Yanzu mutane ku duba wannan alaman, gashi a ƙasa. Na yi circling nashi inda aka ce server. Gashi nan na nuna da arrow server. So ku bari ku ga yadda ake sayan server ɗinsu domin ana ma trading. Kar ku manta, ko da yaushe ka tashi kana buƙatar kuɗinka za ka iya cirewa. Kun ga na farko gashi nan, wanda ya sa dala 10 free ne, zai dinga yin trading ɗin shi kullum. Amma shi kuma awa 4, awa 8. Kamar duk bayan awa 4 an dawo ma da uwar kuɗinka da ribar da ka samu, ko ka zaɓi takwas, option za su baka. Shin awa 8 kake so ko awa 4? Kun ga gashi nan da dala 10 kenan. Gashi nan kun gani? In ka sa dala 10 free ne kullum, ba sai ka sai wannan robot ɗin nasu ba. Kun ga ai ga robot ɗin nasu nan, kowane robot da sunan shi. Gashi nan S1 na farkon kenan. Gashi nan trial edition, one time only. Okay, so ɗaya suke baka wannan. So na gani. Kun ga yadda yake ko? So yanzu sai mu je na gaba. Next. Kun ga wannan shine na biyu. Shine na gaya muku in ka sa dala 30 to ka sa 34, saboda gashi nan robot ɗin wata ɗaya zai yana ma aiki, amma dala 4 za ka biya shi. Dala 4 za ka, in za ka sa dala 30 ka sa 34. Kar ka sa 30 ka je an zabge huɗu an bar maka 28 ka ce ya haka.
Robot ya ɗau nashi da zai yi aiki. Kuma kullum zai ajiye ma commission ka. Shi kuma shine dala zai kama yi ma aikin awa 8, awa 12. Kai za ka zaɓa 12, bayan awa 12 kake so a dawo ma da uwar kuɗinka da ribar ka ko kuma duk bayan awa 8, ra'ayinka ne. Don haka in za ka sa $30 ka sa $34. Ku fahimci wannan. Mu je na gaba. Shi kuma na gaba gashi nan. Masu kallo. Shine in za ka sa $100 kenan. Dole sai ka samu robot $10. Shi kuma kwana 30 yana ma aikin, yana ajiye ma riba. Kullum kuɗinka suna ƙaruwa. Shi kuma za ka zaɓa da kanka awa 12 ko awa 24. Gashi nan $100. Gashi nan ina son in circling wurin. Kamar yadda kuke gani $100. Gashi nan wurin. To shine wanda in kana so ya dinga maka na 12 hours ko 24 hours. To don haka ga in za ka sa $100 ka sa 110. Goma na robot ne. Kun ga tun yanzu ka fara fahimtar ya tsarin nan yake. Kai fa ka ba su kuɗi. To irin ka mutum nawa ne suka zuba musu kuɗi? Idan kai ka sa $100, wani $500 zai sa. Me sa wanda ya sa $500 ka ga sai ya ba su $40 a nan. In ya sa $500 sai ya ba su $40. Don haka in za ka sa $500 sai ka sa 540. Amma fa ana samun riba sosai da shi. Mu ganau ne. Kuma waɗanda muka saba wannan business ɗin su ma ganau ne jiyau ne. Kawai dai matsalar da ake samu can a baya abun yana zo mana a makare ne. Wannan kuma mun shiga cikin lokacin da ya kamata ne in Allah ya yarda. So shi ma wannan za ka yi 24 hours, 48 hours in kana buƙata. In ka sa $500 duk bayan 24 hours a dawo ma da uwar kuɗinka da ribarka. Shine low risk higher return. Wannan shine tsarin yanda yake. Sai na gaba kuma shine wanda za ka sa $2,500. Gashi nan shi kuma dole sai ka ajiye musu $150 na robot. Wata ɗaya yana ma aiki in ka sa $2,500. 24 hours shi kuma za a baka zaɓi. Shin kana son a yi ma trading na 24 hours ne ko kuma na 72 hours ne ko kuma na 120 hours ne ko kuma 168 hours kake so? Shi ma akwai na gaba da shi. So sai na gaba shine shi kuma gashi nan. In za ka sa $10,000, wannan sai su manya manya ban faɗi suna ba. Idan za ka sa $10,000 kun ga sai ka ajiye musu $500. Za ka sa 10,500 kenan. Su kuma za su bankaɗa ma duka wannan awoyin duka sai ka zaɓi wanda kake so. Shin na awa 4 kake so, awa 8 kake so ka yi trading ɗinka duk bayan awa 4 ko bayan awa 8 a dawo ma da uwar kuɗinka da ribarka, ko awa 12 ko awa 24 ko 48 hours, 72 hours, 120 hours, 168 hours, 360 hours. Duk wanda kake so shi za a maka, ra'ayinka ne kai za ka zaɓa ba su za su zaɓa ma ba. Shine final na $10,000 na ƙarshen kenan. Sai dai in account da yawa gare ka. So wannan shine yanda tsarin su yake. Kowanne sai ka sai mai robot na wata ɗaya, tsawon wata ɗaya. So kun ga yanda yake. To bari mu koma yanzu ku ga yaya za mu yi. Kun ga ina dawowa ga kuɗin mu sun sauka. Dama akwai $4 cikin mun tura $110. So ga $110 can kun san ai mana charges. To tunda kuɗin mu sun shigo yanzu in kana son ka yi trading ya za ka yi? Tun yanzu kamun in je gurin trading. Mutum yanzun gama kun ga yanzu tunda kuɗina sun shigo $114. Idan na ga dama na ce kai ban yarda da wannan business ba kuma zan iya cire kuɗina. Kun ga ban yi aikin komai ba, kuɗin kawai ina sawa na ga bana ra'ayi zan cire, iyaka su yi min charges na 8%. 8% za su ja idan zan cire wannan dalolin. Haka ma idan naira zan cire to za su ja 10%. So ba cirewa zan yi ba, neman kuɗi na zo yi. Yanzu ya zan yi? Idan zan yi trading ba tambayan ku nake ba, ina nuna muku ne. So yanzu kun ga za ka zo nan. Kun ga in kana nan ku duba inda nake so nake mutane su gane ba wani wuri ake dannawa ba daban. Kun ga ga alama nan muna home, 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 home. So ku duba wannan wurin cryptocurrency forex. Kada ka shiga forex brother. Cryptocurrency za mu yi. Kada ka shiga wannan cryptocurrency, ka bar shi a nan. So yanzu za mu yi trading. Trading ɗinmu zai kasance kan Bitcoin. In ka ga dama da kanka za ka iya zaɓar wanne ne yake tafiya. So amma tunda awanni ne kake basuwa, kun ga na yi ƙasa ne kaɗan.
Kun ga wannan yana plus, wannan yana minus, wannan yana plus, wannan yana minus, wannan yana plus. Sorry, wannan yana minus, wannan yana minus. Wannan ne yake reading da guda biyu su suke reading a nan. So amma sai mu danna more mu gani ya kasuwan take. Wannan shirme na ne fa, ban ce ku tsaya ku yi wannan ba. Kawai in ka tashi kunna trading ɗinka, brother, shawara ɗaya, zaɓi BTC, Bitcoin BTC. Ka yi trading kan shi. Ka yi trading a kan shi. Ni ko da yanzu na zaɓi wani, amma dai ni na ba ku shawarar ka zaɓi Bitcoin. Saboda me yasa? Ku duba volume nashi ma. Zan nuna mana volume na BTC. Kun gani? Gashi nan. Kusan miliyan 412. Kun ga ya ma ƙaru. Shi kaɗai adda wannan matsayin. Wannan kun ga miliyan 5, wannan miliyan 3, wannan miliyan 2, wannan miliyan 3, wannan miliyan 100 Ethereum kenan. Wannan miliyan 400, wannan miliyan 100 kuka gani. Wannan miliyan 20. So kawai ku zaɓi BTC, Bitcoin ɗinku. Ko na zaɓi wani a nan, shawara ta a gare ku, ku zaɓi Bitcoin. Ni na zaɓi na ƙarshen Solana ne, kun gani? Na danna Solana. Ku yi haƙuri, zan dawo baya. Ya ake kunna trading? Shine da ka sa kuɗinka suka sauka a nan, za ka je ka kunna trading. Don kar in je ina surutun can wani ya ce bai san ya aka yi aka zo wurin ba. In ka ga dama kana sa kuɗinka suka zo, kawai sai ka zo ka taɓi Bitcoin kamar yadda kuke gani. Gashi nan na danna. Kun gani? Gashi nan yadda kasuwar take tafiya. Kun ga live yadda kasuwar take fluctuating. Ka je ka bibiye Twitter handle nasu, an yi verifying nasu. Ka ga da ya tsarin sai yake. Yanzu ma bari nuna mana da Bitcoin zan yi. So in ka zo nan kuma mu fahimta, a ƙasan nan smart trading muke yi. Smart trading. Smart trading. Gashi nan smart trading. Kada ka je ka danna contract trade. Smart trading, smart trading. Allah ya tsare kiyaye. Wannan shine smart trading. Shi za mu yi, shi muke yi, shine mai kyau. Sai mu danna shi kamar haka. Kun gani? Ina dannawa sai aka ce mun ba abin da za ka yi nan face selecting server. Wace server? Ɗazu na muku lissafin server. In dala 30 ka sa, in dala 100 ka sa. Shi fa tsarin wannan abun daga bakin dala 10 ne zuwa sama. In ka ga dama ka sa 12, 13, 14, 15, dala 100, dala 500, dala 300. Ba wai dole sai wannan amount da na je na karanta muku ba. Iya yawan kuɗinka, iya ribarka, shine tsarin wannan business. Yanzu sai mu danna select server kamar yadda kuke gani. Sorry, kun san sai mun sai server, sai mun je mun siya. In mun je mun siya sai mu zo nan kawai za mu yi create ne. So na baro kenan abin da ba ku fahimta ba. Idan ka sa kuɗinka ya zo nan, yanzu kun ga ai ina da dala 114. So amma wace server nake so in siya? Sai in zo nan kawai ƙasa. Gashi nan. In za ka yi trading kenan sai ka je ka sayi server. Kuyi haƙuri, bidiyon ai gaba ai baya. So sai mu ce to ai namu na wannan muke so wanda za su ɗau dala 10. Kaga in ka yi dubara ka sai na dala 10 ko dala 10 ka fara turowa, ka zo ka sai wannan server. Duk lokacin da kuɗinka ya kai ama na 12 hours, 24 hours, sai ka dinga yin abinka don ya fi bada riba. So yanzu sai mu zo mu danna buy. Sai su ja dalan su 10. Sai muyi confirm kamar yadda kuke gani. Kun ga mun sai server. Gashi nan mun riga mun sai server. So yanzu sai mu je mu koma trading. Za mu dawo home. Nan ƙasa za mu danna shi mun dawo home. Kun gani sun jaye 10 sun bar 104. Sai mu zo mu danna Bitcoin. Za mu yi trading ɗinmu. Sai mu zo mu danna smart trade kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa shi kamar haka. Sai mu zo mu danna server. Dama option biyu gare mu. So kun ga gashi nan wannan server ɗin da muka zo muka danna yanzu ya bayyana. Kamar haka sai mu taɓa shi. Muna taɓawa. Kun gani yanzu sun nuna mana mu danna all, duka kuɗinmu muke so mu tura ko rabi. Kai za ka sa amount ɗin tunda ka riga ka sai server ka. Sai mu ce all gaba ɗaya. Daga dala 100 yake nuna maka fa. Kun gani? Daga dala 100 zuwa dala 500 duk ana iya maka a wannan 12 hours ɗin ko 24 hours. Sai mu ce all, gaba ɗaya dalolinmu. Gashi nan sai mu danna kamar haka. So kun gani muna dannawa sai mu zo mu danna wannan.
Don haka nan bari in muku wani gargaɗi. In ka sai server ta $10, so fa baka zuwa da $30 ka ce trading za a yi ma. Baka zuwa da $50 ka ce trading za a yi ma. In dai server na awa 12 ne, awa 24, to dole sai dalar ka ta kai $100 zuwa sama. Don haka kar ka je ka yi gaggawan sayen server ta $10, kai kuma kuɗinka $30 ne, sai dai ka yi ƙasa na $4 wanda za a baka 8 hours, 12 hours. So kamar yadda kuke 8 hours, 4 hours nake so in ce. So yanzu gashi nan sai in ce to awa nawa nake so a yi mun da wannan kuɗin? Sai in ce musu wannan 24 hours. Ra'ayina fa, ni risk taker ne. So kai ma ka ga dama sai ka ce 12 hours. So ni zan ce 24 hours. Sai gobe war haka kuɗina za su dawo. Yadda za a dawo mun da full riba na kenan, full na kwana ɗaya cikakki 24 hours full riba na kenan in ga me na samu dan ya fi riba. Duka ina gaya muku ne kuma tunda kun riga kun san business ɗin, sai in ce musu kuma na yarda. Kun gani wannan buy insurance 0.2, 200 cent, 2 cent. So agree. Wannan fa babu dole a cikinsu. Wannan reject da kuke gani da agree ɗin babu dole a cikinsu. Ni ne na yi. Sai yanzu nan in danna create. Kun ga ai already na yi selecting 24 hours. Sai yanzu in danna, kuma na danna musu all. Duka abin da na yi nan mutane sun gani. Na zaɓi Bitcoin trading, na danna all. Na zo na danna 24 hours, na danna agree, sai yanzu in danna create. Gashi nan yana loading. Gashi nan yauwa, order create successfully. So yanzu shikenan na kunna trading. Bari ku ga ya trading ɗin yake. Yadda za a kama juya mun kuɗina. Wannan shine, kuyi haƙuri da bidiyon yanda yayi tsawo. Alkhairin muke nema, ribar muke nema kuma nasarar muke nema. So kun gani gashi nan yanzu za su gaya maka time ɗin da kuɗinka za a dawo ma da su. Gashi nan wannan wurin. So bari in zana mana mu gani. Kun gani? Can sama 2025, 17 ga watan huɗu, ƙarfe 3:53 da sakan 8. Yaushe za su dawo? Aka ce za su dawo 18 ga watan huɗu. Mun tura su 17 ga watan huɗu, za su dawo 18 ga watan huɗu. Mun tura su yau, sai gobe za su dawo. Kun ga 24 hours kenan. Kuma ƙarfe nawa muka tura su? Mun tura su ƙarfe 3:53. Haka za su dawo ƙarfe 3:53 da sakan 8. Kun gani? Shine gashi nan sun fara reading hours nasu. So ya yake in kana son ka gane ya trading ɗin yake tafiya, ya ake juya ma kuɗinka, sai ka taɓa wannan wurin da yatsanka sau ɗaya. Gashi nan na taɓa. So bari ku gani in an shiga kasuwa da kuɗina ya ake yi. Kuyi haƙuri network in kuka ga delaying. Short seller order, kun gani har yanzu ana analyze. Kun ga gashi nan ana obtaining yadda za a yi, yadda ake trading da kuɗin nawa gashi nan. Kuna gani ko? Yauwa, kun gani? Ana siye a saida, ana siye a saida. Nan wurin in ya gama abubuwan da yake duk zai bayyana komai. Kun gani? Ga abubuwan da ake tun yanzu kuna gani. Kun gani? Buy signal, selling. Kawai yadda ake yi da kuɗinka ne gashi nan kana gani. Tun yanzun nan da na shigo yana zero, gashi nan ga abubuwan da ake yi nan. Gashi nan kuna gani? Kuna gani fa? Buy signal. Yanzu kawai saye ake yi. Signal suna aiki da signal. Suna sayan abubuwan da kuma za a saida su. Yanzu kuma za mu je mu duba lokacin da ake saida su. Yanzu nan su suke abinsu, robot yake abin shi yana saye a right time ɗin da yake da daman sayen abun da za a ci riba in ya saida shi. So kun ga robot yake ma wannan aikin, dole ka biya shi. Kai in za ka yi sai ka ta samun loss. Allah ya tsare ya kare. So kun ga yadda tsarin yake yanzu. So kun gani ga sell, gashi nan ya fara sell. Kun gani gashi nan an saida wani abu. Kun gani? Gashi nan ana siye ana saidawa ne. Sell signal. To yanzu bari mu dawo. Mutane sun ga yadda ake trading.
Kun ga yanzu ai account ɗinmu zero suna can. Yanzu da an gama bayan wannan awannin za a dawo min da uwar kuɗina da riba ta. Na ga dama in kwashe, na ga dama in ƙara maida su 24 hours su ƙaru. Yanzu ne muke da damar sa kuɗi da yawa. Ina gaya muku wannan ba can gaba ba. So yanzu menene abin da mutane ba su sani ba? Shine ya ake cire kuɗi, tunda sun ga yadda ake sa kuɗi, yanda ake trading. Bana so a bi mu bashi a wannan bidiyo, sai mu danna wannan withdraw. Babu kuɗi a ciki fa, nuna muku ne zan yi. So already na saita hanyar da za a biya ni. Kai ma in ka saita za ka ga wannan wurin shi ma ya buɗe ma yanda na zo. So yanzu ga shi nan. Kun ga ai available balance ɗinmu zero zero, ba ko cika a ciki. So yanda ake cire kuɗi, kana danna withdraw sai ka zo ka zaɓi me kake so ka cire, dala ce ko naira. Idan dala ce ka zaɓi TRC20 ɗinka na farko. Idan naira ce sai ka zaɓi NGN, alamar logon Najeriyan ka. Sai mu ce to wanda ke da naira yake so ya cire. Kai da baka harkan crypto sai ka zo ka danna wannan naira ɗin kamar yadda kuke gani. Suna biya cikin lokaci minti 30. Kun ga ina taɓa ga account number ta nan ya bayyana. In za ku samu sadaka ku sa a nan. Yauwa, yanzu kuna gani sai in sa amount. Amount fa ba naira ake sawa ba 'yan uwana. Dalar ka za ka kalla a nan, dala nawa kake so ka cire, idan 10 ne daga ko 20. Minimum withdraw dala 10 ne. Don hakan ga sai in zo nan in ce to ai ya ku bayi, dala 50 nake son cirewa. Idan akwai kenan. Ina sa dala 50, kun ga me suka ce za su tura mun? Gashi nan. A ƙasa kana danna amount ɗin dala, su kuma a ƙasa za su bayyana maka cewa ai naira kaza ne za su shigo. Ina sa dala 50 suka ce 160,000 ne. Sai in ce to kun gani dala nawa na ce 50, suka ce 160,000. To sai ka ce dala 30. Kun ga suka ce maka 45,600. Dala 10 15,200. Ku kuma mun gaya muku in za ku sa naira, wannan dala muka taifa, in za ka sa naira ka sa 16,000. Ka sa 16,000 and above saboda charges daga exchange kama ka san akwai charges kai mai tura dala. To kun ga kenan zai fi haka saboda kai mai exchange an ka tashi tura, duba ku gani, kun gani? Can exchange ka sai an ɗauki kuɗi. Don hakan ga kai idan kana son ka sai dala ga wani, me za ka ba shi? Za ka ba shi naira 16,720. Kai ka ba shi sai ka ba da kuɗin charges ɗin nan. Kawai dai a ce 17,000 shine za a sayar ma da dala. 17,000. So yanzu what next? Shine bayani dai nake yi a nan idan za ka cire kuɗi ta naira, tun da dama already ka sa account number ka, gashi nan account number mu ta hau, sai mu sa amount, sai mu ce to dala 100. Kun ga dala 100 suka ce mana 152,000. Sai mu zo nan wurin ƙasa sai inda aka ce ka sa payment password ɗinka. Yauwa, payment password ɗin nan ban nuna muku yadda ake saita shi ba, amma already na saita nawa. Kana sa payment password ɗinka kaza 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 bula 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 bula. Da ka saita shi sai ka zo nan ƙasa. Gashi nan an ce maka enter verification code. Kowa ba zai iya cire kuɗin wani ba. Sai ka danna dan ko ka ga password ɗin mutum nan aikin banza, sai an tura ma da saƙo ta email ɗinka, ka ɗauko lambobi shida ka zo ka sa su a nan. To shine kai ne za a tabbatar kai ne mai account, ka ɗauko lambobin nan guda shida ka sa a nan, sai ka danna submit. Kuɗinka za su zo cikin account ɗinka in Allah ya yarda cikin minti 30 ko 40 ko 50. In ya jima dama sun ce ƙa'idar withdraw 24 hours, mu karanta a ƙasa. Gashi nan a ƙasan nan da kuke gani. Bari muna, sorry, bari mu buɗe mana shi gaba ɗaya. A ƙasan nan idan kun duba, sorry, bari mu buɗe shi. To a ƙasan da suka yi bayanan su, idan za ka cire kuɗi a ƙasa, idan naira ne za su ɗauki 10% charges, idan dala ce za su ɗauki 8% charges ɗinsu. Sannan withdraw ɗinka in ka yi 24 hours, amma yana zuwa cikin 30 minutes, 40 minutes in ka yi gaskiya a yanzu. Wannan shine yadda tsarin withdraw ɗinsu yake. Idan dala ce za ka cire, kun ga dama na nuna muku yadda ake saita wallet tun farko. So gashi nan kana taɓa TRC20 sai ka zo za ka ga address ɗinka ya bayyana nan. Sai ka zo ka sa amount ɗinka in dollar. Gashi nan sai mu ce $50. Sorry, nan na yi kuskure. 50, kana cewa 50 ka sa abun nan ɗinka, payment password ɗinka. Ka sa code ɗin da suka tura ma ta email, ka danna submit. Kun san bamu da ko sisi ne, shi yasa ina taɓa yana danna mun zero. Idan ma baka saita ba ka zo ta nan kana iya saita abunka da ka danna add.
Za ka saita bank ne ko kuma wallet address ɗinka. So mutane sun fahimci wannan. Kar a ce banki suna da surutu da yawa. Na fi son a ce an gane da a ce an samu matsala ko wani yayi abu ba daidai ba. Da ni zai yi kuka, ni na kawo abu. Allah ya tsare ya kiyaye. Amin ya rabbal alamin. So yanzu menene abin da aka biyo ni? Inda ake canja wannan, inda ake saita wannan payment password. In ba da shi ba, ba za ka iya cire ko ficika ba. Ku tabbatar kun yi KYC. So ga guri nan. Wannan wurin. Wannan dama shine inda ake saita komai, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar yadda kuke gani. Muna so mu saita abin ganmu ne. Allah tuna mun, abubuwa sun mun yawa, kun san magidanci. Me na ce za a saita? Payment password. Payment password ba. So ni na riga da na saita nawa. Idan kana so ka saita payment password naka, za ka zo nan wurin da na je wurin sunanka, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka yanda kuke gani, sai ka zo ka danna alamar settings. Gashi nan a sama, gashi nan a sama. Da Allah mu kula, gashi nan a sama alamar settings icon ɗin nan, kana taɓa shi kamar haka. So shine sai ka zo ka danna na biyu. Gashi nan, na biyu ɗin nan. Na biyu ɗin nan sai ka taɓa shi kamar haka. Ni already na saita. Kana taɓa shi sai ka sa nambobi, za ka sa guda shida. Ka sa nambobi guda shida, ka maimaita nambobi guda shida a nan. Nambobi shida ka maimaita su a nan. Dan Allah kar ku manta, dan Allah kar ku manta. Abun nan ba namu ba kuma ba mu da access da su in ba ta website ɗinsu ba. Zan nuna mana yadda ake magana da su. So in ka sa nambobi shida ka maimaita a nan, sai ka taɓa wannan alama a turo ma da nambobi shida kai ma ta email ɗinka ka sa don a tabbatar naka ne. To in ba mutum ya mallaki wannan nambobin shida ba, ba yadda zai iya cire kuɗi daga account ɗinka. Babu. So kana sa sai ka yi submitting a ƙasa. Gashi nan. Kana submitting shi kenan. Ka saita wannan payment password, sai da shi za ka cire kuɗinka. Ku fahimci wannan. So na nuna muku abin da ya kamata ku sani. Yanzu me na gaba? Ya ake magana da su idan ka fuskanci wata matsala? Ya ake magana da su? Shine za ka taɓa wannan alamar. Wannan kamar yadda kuke gani, sai mu danna shi kamar haka, sai ka zo ƙasa ga guri nan inda aka rubuta service. Na ƙarshe gaba ɗaya kenan, service. So wannan service ɗin shine mutum in yana da wani issue ko wani complaint sai ya taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi za ka iya magana da su. Duk wani issue naka kuma suna respond da ka yi magana in sha Allah. Sai kuma Twitter handle nasu, wanda na yi bayani shi cewa suna da Twitter handle. Zan je cikin Twitter handle nasu, mai buƙata ga abin da zai rubuta kamar yadda kuke gani. Wannan shine Twitter handle nasu. Kun ga ma an yi verified ɗin shi. So wannan shine Twitter handle nasu, gashi nan. Firefly Star. Firefly Star, kun ga komai ɗauke da bayanan su na wannan site ɗin nasu, gashi nan. Yadda suke trading da gems, kata menene menene, duk dai bayanai akan kamfanin su. Verified da dai yadda suke business ɗinsu. So wannan shine, Allah ya datar da mu. Ina ganin ba abin da aka bi ni bashi a ciki. Na nuna wa mutane da tsarin yake. Yadda ake trading, yadda ake withdrawing da dai sauransu. Sai dai kuma abu ɗaya da na manta shine akwai welcoming bonus da ake ba da. In ka yi register za ka ga wannan alamomin suna bayyana gasu nan. Waƴannan da suke motsawa. Za ka danna get reward, gashi nan get reward. Zan ƙara nuna mana shi, gashi nan get reward. Kun gan shi ko? Get reward. Kana taɓa shi kamar haka za ka gan su, ina ganin kusan abubuwa guda huɗu ne za ka gani a nan. Irin haka in progress, in progress ɗin nan. In ka taɓa shi ne zai nuna maka in progress. Su kusan huɗu ne irin wannan alamomin, su huɗu ne. So ni na ci biyu. Na farko za ka ga an ce ma welcoming reward ne. Sign up reward. Kana danna shi za su baka na ga 0.2, sa'a sa'a ne, 0.4, zero point cent na dollar haka za su baka kyauta. In suka baka wannan shine welcoming na kayi register da su. Kun gani na kammala guda biyu, kun gan su completed kenan. So shine abin da dama nake so mana bayani wanda yanzu in sha Allah ba bashin da aka biyo ni a cikin wannan tsari. Allah ya datar da mu, ya ba mu nasara. Ya hayyu ya qayyum. Fatan alkhairi.